Barka da zuwa Taskar Waliyyai. Kada ka manta ka danna alaman ƙararrawa don samun sababbin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, yan uwa masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya bayan Allah. A wannan bidiyo namu na yau za ku ji yadda wani bawan Allah ya fito ya bayyana wacece, ya bayyana da wacece a Deborah, yadda ta yi, yadda take da wajen iyayenta da take a duniya. Kuma a ƙarshe za ku sake ga yadda wani bawan Allah Christian ne, amma ya fito ya Allah wadar da abin da ita Deborah ta aikata. Ina son idan farkon zuwan ka kenan, kada ka manta ka commenting da sallallahu alaihi wasallam, sannan ka like wannan video din don yan uwa su amfana kuma sake ji, sannan ka subscribing idan farkon zuwan ka ne saboda samun muhimman labarai da ya shafi Taskar Waliyyai. Assalamu alaikum, a yi sauraron lafiya.
Yaron ba ta da kirki ne yaren.
Me ya kai ta wanga abu haka?
Ba ta da kirki ne, bakin baban ne ya kamata.
Ok.
Ba ta da mutunci, ko baban ba ta ganin mutuncin shi.
Haba, ni ma na ce yariyar nan ba ta da kunya.
Ko baban ta ba ta da mutunci, baba wanda baban ta shi ne mai ce ba ta zama a lafiya.
Ok, is the father still alive?
He's still alive. Wanda ta taɓa baba, ta buga baba ta ice.
Egi.
Kuma ran da ma za ta koma school din ma sun sami misunderstanding da baban, baban ya ce shi ta gani.
La.
Kuma ba ta gama lafiya. To ta koma school Sunday, Thursday din shi ne ta mutu.
Ok.
Sai wannan ka taɓa. Ga wanda bai sani ba sai ya dinga tunanin kamar wani abu ne dama. Da Allah ya tashi kama ta, kuma da bakin baba ya tashi kama ta, ta ɓata shi ga manzo Allah.
Yes.
Kaga ku gama ta gama lafiya ba.
That That is the worst thing.
Kaga da wasu rashin gama lafiya kenan.
Yes.
Wallahi.
Malam Isa ma kila ya san yariyan kenan. Inda yana.
A zai santa sosai.
Eh?
Zai santa sosai.
That is serious.
Zai santa. Yaron shi sai wannan somebody.
Okay.
Dan ba ta da kunya ko tun dama.
Haba, ni na faɗi na ce na
Tana ma da kan yaro sun zuwa.
Eh eh.
A da mutunci ne. Ko kaɗan.
Allah ya kama ta, za ta je ta yi.
Ya. Za ta je can ta bayani.
Yes.
Hello?
It's all right. Thank you.
Yes, sir. Thank you, sir.
Ina so yi magana kan wannan yarinyar da aka kashe nan. Maganan gaskiya, yarinyar nan ta tafka babban kuskure. Ba ƙaramin kuskure ba ne. Sunana Peter, ni Christian ne, amma an fi sani na da Timaya. Maganan gaskiya, abin da yarinyar nan ta yi bata kyauta ba. Eh to, na ji wayansu malamai suna wayansu maganganu, maganan gaskiya a yanayin yanda aka kashe wayansu wanda da gaske ba a ɗauki mataki ba. Maganan gaskiya ba a ɗauki mataki ba. To kaga wannan yarinyar nan, kuskuren da ta yi, ta san wayannan mutane suna respecting annabinsu ba na wasa ba. Me zai sa ka zo kana abu nan? In ma dai wayannan suna tura abubuwansu na addininsu a mazaminki, ke kin sani me ruwanki, ki delete mana. Ki zauna kanki shiru da bakinki. Ai in ka duba akwai wayansu 'yan mata kawayenta da ta yi wancan magana, duka su karan kansu ma sun san sun rikice wannan magana. To a cikin wannan abun da ta yi nan, gaskiya bata kyauta ba kwata-kwata. Ni a gwajene ni ban ga wani cewa an kashe yaren nan a ce ana cewa za a je a kama wayannan meme ba. Idan abun da ya riga ya wuce yanzu ya riga, kaga zai zama kamar darasi ne ga wanda zai iya zagi wani. Ni Kirista mutum ne. Akwai lokacin da muka shiga wani irin wani group na irin na yare haka. Da aka shiga group ɗin na irin dai za a ba da shawarwari ne na irin hira haka, ba irin na tura abubuwan banza ba. Za a gani wa'yansu suna tura wa'yansu iskanci, BF, meme. Amma duk da haka ni ban ɗauki shi akan cewa wai wani abu ne wanda ni in na gani kawai sai in delete nashi, in na gani sai in delete nashi. Amma ba wai dai in ɗauka wai in dinga, amma na ji wayansu kuma za su zo suna zagi a uwarka, ubanka wanda ya tura wayannan abubuwa baka kyauta ba, za ka ci meme. Duk gaba ɗaya ni wannan abu nan kwata-kwata ni da shi in na gani cirewa nake, delete nake yi. To har yaushe zan tashi kuma sai in ce wai ina zagi? Gaskiya raina abu ne ta yi bata kyauta ba. Shine nawa da Allah ina ba musulmai Najeriya haƙuri da Allah da wannan abu nan, in Allah ya da wannan abu nan a wayansu ɓangare, kada wannan abu ya sake faru. Don gaskiya wannan abu ban ji daɗin shi ba kwata-kwata. Dan Allah ya haƙuri.